Rikicin masarautar Kano dai yana ƙara haɓaka ta inda manyan hakimai guda huɗu suka nuna turjiya ga Ganduje, inda suka maka shi a kotu.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Rikicin masarautar Kano dai na ƙara haɓaka yayin da wasu manyan hakimai guda huɗu suka nuna turjiya, inda suka kai gwamna Abdullahi Umar Ganduje ƙara gaban babbar kotun jihar Kano. Wasu manyan hakiman fadar sarkin Kano guda huɗu, waɗanda haƙƙin zaɓen sarki a masarautar Kano ya rataya a wuyansu, sun nuna wa Ganduje yatsa game da raba masarautar Kano, inda suka garzaya gaban kotu domin kotu ta dakatar da gwamnan. Majiyar jaridar nan ta Legit.ng ta rawaito manyan hakiman sun hada da madakin Kano Yusuf Nabahani da makaman Kano Sarki Ibrahim, sai sarkin dawaki mai tuta Bello Abubakar da kuma sarkin bai Mukutar Adnan hakimin Ɗanbatta.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Hakiman sun shigar da wannan karar ne gaban babbar kotun jihar Kano, inda suke karar gwamnan jihar da kuma kakakin majalisar dokokin jihar, sai ita kanta majalisar dokokin jihar, sai gwamnatin jihar Kano, sai kwamishinan shari'ar jihar da kuma sabbin sarakuna masu daraja ta ɗaya da Ganduje ya naɗa. Hakiman sun nemi kotu ta haramta wannan naɗi da Ganduje ya yi, duba da cewa su ne masu ikon zaɓen sabon sarki a masarautar Kano, kuma wannan naɗi da ya yi ya yi kaca-kaca da tarihin sarautar Kano, kuma ya ɓata musu aiki, musamman duba da cewa su ne wakilan gidajen Jaɓawa, Sulluɓawa da Yolawa da kuma Dambazawa. Domin su nuna da gaske suke a wannan shari'ar, manyan hakiman sun ɗauki hayar manyan lauyoyi masu lambar san guda bakwai da suka hada da Lateef Fagbemi da AB Mahmud da Adeniyi Akintola, sai Paul Usoro, sai Siraj Sa'id, sai Hakim Afolabi da Nasir Dangiri, sai kuma wasu ƙananan lauyoyi guda 17. Idan za ku tuna, a ranar 8 ga watan Mayun nan ne gwamnan Kano ya ƙirƙiri sabbin masarautu guda huɗu a jihar Kano tare da naɗa musu sabbin sarakuna masu daraja ta ɗaya. Masarautun da sarakunan su ne kamar haka: Aminu Ado Bayero sarkin Bichi, sai Tafi da Ila sarkin Rano da Ibrahim Abdulkadir na Gaya, sai kuma Ibrahim Abubakar na biyu wato sarkin Ƙaraye.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya.